Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzan Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba, amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq, falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzan Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba, amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq, falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzan Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba, amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq, falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Ba wanda aka nassanta cewa sahibin manzan Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba, amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna falalar Sayyidina Abubakar Siddiq, falalar Sayyidina Abubakar Siddiq. Dan Allah ne cikin Alkur'ani karara irin Sayyidina Abubakar. Shi yasa malamai, waɗansu malamai a mazhabar Malikiya suka ce idan mutum yayi inkarin sahabantakar Ali, yace Ali ba sahabin Annabi bane ba, Umar ba sahabin Annabi bane, Usman ba sahabin Annabi bane ba, suka ce ya zama dallun mubtadi'un, batacce kuma dan bid'a. Amma idan mutum yayi inkarin sahabantakar Abubakar, yace Abubakar laysa bi sahabiyyin lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce fa huwa kafirun murtaddun anil islam. Saboda me? Saboda suka ce ƙarar nassi ya nassanta Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma'ana kamar mutum yayi fada da aya karara wadda ba ta bukatan ka ce ta inganta ko bata inganta ba, amma sauran hadisi ne ka iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, sai dai a ajiye akan sikelin karɓan hadisi a ga kana da gaskiya ko kana kan ƙarya lokacin da kace ya inganta ko kace bai inganta ba, sai a auna akan cikin sikeli. Kaga duk wannan na nuna Falalar Sayyidina Abubakar Siddiq, falalar Sayyidina Abubakar Siddiq.